Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa tare da babban malamin mu Dr. Ahmad Musa Filin Sanki. A yau mun yi tattaki mun samu malam ne domin mu tattauna da shi musamman kan ƙalubalen da al'ummar mu ta musulmi ke fuskanta. Akramakallah, akwai saƙonni da muka samu, kuma na san 'yan uwa da dama suna samun shi ta kafofin sadarwa na zamani kan wasu kiraye-kiraye da kake yi musamman kan barazanar da al'umma take fuskanta na yaɗuwar addinin Kiristanci. Shi ne muke so mu ji wane irin ƙarin shawarwari ne da kuma ƙwarin gwiwa za ka ba wannan al'umma ta musulmi ganin cewa an magance wannan matsala domin a gudu tare a tsira tare.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa masu albarka, barkamu da wannan lokacin, kuma dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa kusan lokaci zuwa lokaci mukan samu irin wannan mahaɗa ko kuma an samu irin wannan munasaba. Wato wannan cibiya mai albarka takan tuntuɓi abubuwa saboda tantance su, kuma abu ne mai kyau ƙwarar gaske sa ma mutane wato faɗaka da wayewa kai kan abubuwan da ake fuskanta, wanda wani lokaci abu na iya zama abu wanda ɗan adam ƙila bai samu ya ji daga haƙiƙanin abin da ya kamata ya ji ba, ɗan sai ya zama ba shi da tabbas kan abin da ya ji ɗin. Gaskiya ne, tun da aka yi duniya wato akwai asara bainal haqqi wal batil, wato akwai kokawa da faɗa da ja'in ja da ƙoƙari tsakanin ƙarya da gaskiya. Ƙarya ba za ta saki ba, haka nan gaskiya ita ma ba za ta yi wasa ba. Haka za a yi ta gogawa har duniya ta tashi. Ƙarya na nata, gaskiya na nata. Amma dai haƙiƙanin magana, wato ‘yan uwa musulmi, ina so mu sake nazarin al'amura yadda ya kamata mu yi. Ina so mana matashiya kan maganar manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ƙarshe ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsananta, ya yawaita, yana faɗa ballighu anni walau aya, ballighu anni walau aya, ku isa mani koda da aya ɗaya ne kuka ji wajena. Kuma lokacin ga wufud, wannan shekaru an ce musu wato awamul wufud, shekaru ne da mutane suka yi ta zuwa wajen manzon Allah suna karɓar musulunci. Duk jama'a ta sai ce ballighu anni walau aya, ku isa mani koda da aya guda kuka ji wajena. Kaga abin nan tabligh ne. Haka nan annabi na yawaita faɗa cewa fal yuballighul hadiru minkum al-ghaiba, fal yuballighul hadiru minkum al-ghaiba, wanda kenan ya ji abin da nake faɗa ya isan ma wanda ba shi nan, wanda kenan ya ji abin da nake faɗa ya isan ma wanda ba shi nan. Ma'ana addinin ba na zama ba ne ba. Don haka gaskiya lokaci ya yi, ‘yan uwa musulmi, da za mu daina takaita sha'anin karantar da addinin musulunci da da'awa a cikin masallatai kawai da azuzuwa. Ya zama kawai wanda ya shigo masallaci aka yi sallah da shi, shi za a yi karatu da shi, shi zai ji alkhairin musulunci. Wanda ya ɗauko littafan shi ya shigo cikin zaurenka a matsayinka na malami, kawai shi kaɗai zai ji alkhairinka. To ina muka bar mutanen kasuwa, ina muka bar na tasha, ina muka bar na sauran wurare? Manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabata gare shi, mun ji irin yadda yake zuwa suqu Ukaza. Ukaza kasuwa ce ta jahiliya. Annabi na zuwa wajen yana kiran al'umma, sai ya kafa mambari ya hau. Yana zuwa Zalmajan, wata kasuwa ake ce Zalmajan, ita ma tana cikin manyan kasuwannin jahiliya. Yana zuwa Mirbat, suqun Mirbat, ita ma babbar kasuwa ce zamanin jahiliya. Annabi na zuwa yana kiran mutane zuwa ga addini. Da haka ƴan uwa musulmi, don Allah duk wanda yake da wata minha, duk wanda yake da wata dama, duk wanda yake da wata mihna, wata sana'a ko wani abu wanda Allah maɗaukakin sarki ya mai arziki da shi, wato yana neman abinci ta wannan hanyar, ya sa wannan ya zama link ko mafari ko kuma sila ta kalmar da'awa. Ya kamata ya zama haka. Wato misali ina nufin kamar likitoci. Likitoci suna da alaƙa da mutane ƙwarar gaske wajen harkar kiwon lafiya. Dukkan likitocinmu musulmai, don Allah, don girman Allah, su sa wato aikinsu na likita ya zama hanyar da'awa. Duk abin da ya haɗa su da wani, in sun ga musulmi ne karkatacce mai wani ɗan kuskure na rayuwa, su yi ƙoƙari su gyara mashi wannan kuskuren ta wannan hanyar tasu. In sun ga wanda ba musulmi ba ne, su jefa mai kalmar da'awa, su jefa mashi kalma ta Allah. Ba san ya abin yake ba ne ba inda Allah ta'ala ya sa Za a dace. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ce masa Sayyidina Ali bin Abi Talib, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humr ni'am. Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta hanyar ka ya hi a baka wato garken jajayen raƙuma. Kamar yanzu ne ka ce misali ya fi a baka wato garken jib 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 guda 100. In aka ce garke ainihin wato abu 100, to a baka jib jib guda 100, gara ka faɗi wata kalma da mutum zai gane musulunci ta hanyar kalmar ya shirya, ya fi maka alkhairi a kan wannan.
Gaskiya.
Don haka kamar alƙalai, bai kamata ba alƙalai su ɗauka kawai wato kotunan su wuri ne kawai na hukunci kaɗai. Kotunan su wuri ne na hukunci, amma su riƙa wato aiwatar da da'awa da sha'anin wato irshadi a cikin harkokinsu.
Na'am.
Kamar iyaye, wato hakimai da sauran shugabanni, sarakuna, ya kamata su shigo cikin abubuwa, wato ya zamo duk abin zai alakanta su da al'umma, ya zamo akwai da'awa a ciki. Hakanan malamai namu musulmi ba suke karantarwa a jami'o'i, wasu suke karantarwa a wato polytechnics, wasu suke karantarwa a colleges of education da sauran duk wuraren karantarwa da primary schools da secondary schools. Ya kamata a ce dukka wani malami musulmi wanda yake da masaniya kan aya ɗaya game da sha'anin shari'a ya isar da ita lokacin da yake aikin karantarwar shi a makaranta ko a wani wurin sana'a shi. Hakanan kamata ya yi a ce wato ga yadda abubuwan suka zamo irin ɓannace-ɓannace da muke iya gani cikin unguwanni. Kaga ga dattawa cikin anguwa, ga wasu yara can suna ƙwallace-ƙwallace, an kira sallah ta magariba, musamman sallar magariba za ka riƙa ganin wannan cikin unguwanni. Ga magariba ana yi, ga waɗansu yara can suna ƙwallo, ga kuma dattawa cikin anguwa, ga matasa masu mutunci ba su ce musu komai ba.
Sun ƙyale
To sai wa zai zo ya gyara wannan al'umma? Sai wa zai zo ya gaya musu abin da yake shawara ce ta gaskiya? Dukkan mu fa musulmi ne. Ga wasu can suna ɗan faɗace-faɗace ko suna ɗan tsegumi ko suna sa'insa, ga wasu nan suna kallo ba ruwansu. Sai a samu wato mutane masu ƙoƙarin shirya zuwa su je su gaya musu kalmar shirya. Ya zama cikin unguwanni kada wani daga cikin mai zama ɗan ba ruwan shi.
Ma'ana kowa ya zama ɗan da'awa.
Kowa ya zama ɗan da'awa a cikin harkar nan. To in muka ɗauki irin wannan sigar ga da'awa a kasuwa da'awa, a tasha kasuwa, a tasha da'awa, a asibiti da'awa, a kotu da'awa, a gidan sarki a da'awa, a hanya da'awa, ko ina, insha Allahu ta'ala za mu taimaka ma addinin nan kamar yadda wato sauran kishiyoyinmu suke yi. Yanzu ka duba fa, lalacewa ta yi lalacewa, lalacewa ta yi lalacewa. Yanzu Kirista ne zai taso daga inda yake wai je kwankwasa gidan musulmi ya ce ya zo ya masa da'awa, wanda zai yi wahala ka ga musulmi ya zo ya irin wannan.
Gaskiya, ko da malami ne za ka ga da'awar tashi dai ga iyakacin musulmai ne.
To amma sai Kirista kawai sai kwankwasa maka ƙofa ka buɗe ce ya zo ya maka bishara. Ashe ba muke da irin wannan ba? Ashe ba haka annabi ya karantar da mu bai zama muna ƙoƙarin leƙawa sako sako, lungu lungu, kwaro kwaro, muna kira mutane zuwa ga wannan kalmar? Don haka ya zama wajibi gaskiya aikin da a wannan a faɗaɗa shi, a faɗaɗa shi. Kowa ke da wata irin sana'a ya saka da'awa a ciki, kowa ke da wani irin aiki na gwamnati ko private aiki ya saka a ciki, sai ya zamo wato mun wayance ma abin, mun buɗa shi da ya kamata. Sai ka ga addinin yana yaɗuwa ta dalilin haka. Da ma ai su addinin da suke da shi har ga Allah ba addini ba ne ba na gaskiya, amma saboda wanda shi bai ji ba sai ƙarya, dole ƙarya zai yi. A gaya mutane gaskiya su yi gaskiyar, in ba a gaya musu ba masu gaya ƙarya suka zo sai su gaya musu ƙarya su yi. Da haka inna dina inda Allahil Islam, ba wani abu da ake ce ma addini a wajen Allah sai musulunci. Wani abu ba shi ba, ba shi ba ne abin da ya kamata mutane su yi. Da haka mu sake shi, mu taimaki ƴan uwan musulmi, mu taimaki kuma ƴan uwanmu maƙotanmu wanda ba musulmi ba, su ma su ji da gare mu yadda addini nan yake da irin cancanta shi da matsayin shi, don su zo su shiga, mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya samu dace.